Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda nake karanto muku littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta, littafin shahararriyar marubuciya wato Saddiƙa Habib Abba. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Allah muna roƙonka yanda ka bamu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kada ki yi min godiya Zainaba, yanzu ku buɗe ku zuba ku ci ku ƙoshi, kuma duk abin da kuke buƙata ku yi min magana. Kada ku ji nauyina don Allah. Shi kuma baba idan ya farka ko wannan madarar ce sai ku bashi ya sha, domin shi ma na ga bai ci komai ba tun safe. Zainaba ta yi ajiyar zuciya tare da haɗiye godiyar da ta yi nufin yi wa Sadiq. Amsa masa kawai ta yi tare da faɗin haka ne. Shi kuwa Malam Ado tunda ya ajiye wannan leda ya fita waje ya samu guri ya zauna. Sakamakon gudun kada ya yi wa Sadiq rashin hankali, domin ya lura sosai Sadiq yana matuƙar ji da Zainaba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A lokacin ne Zainaba ta buɗe ledar naman sannan ta raba shi gida biyu kowanne daban-daban. Zainaba ta buɗe ledar lemon shi ma ta raba gida biyu tare da ruwa ta haɗa su a cikin leda ta ɗaure a wuri ɗaya. Ta miƙa wa Sadiq tare da faɗin ganaka. Sadiq ya karɓa ya ce na gode. Kallonsa Zainaba ta yi tare da faɗin kai fa ka hana a yi maka godiya, yanzu kuma gashi kana yi. Bayan kuma kai ne ka fi cancanta a yi maka godiya. A lokacin Sadiq ya kalle ta yi wani takaitaccen murmushi tare da faɗin aiki ta musamman ce. Duk wanda kika ɗauki abu kika danƙa masa da hannunki to dole ne ya gode wa Allah da ya haɗa shi da ki, sannan kuma ke ma ya gode maki. Sadiq na faɗin haka ya ɗauki ledar ya fice daga cikin ɗakin. A lokacin Zainaba ta bi shi da kallo. Ga dukkanin alamu wannan magana da Sadiq ya faɗa ta ratsawa Zainaba zuciyarta, amma dai bata ce masa komai ba sai ta girgiza kai yayin da ta ci gaba da binsa da kallo. Fitar Sadiq ke da wuya daga cikin wannan ɗaki, Kulsumu ta sako ta duma hannunta a cikin wannan nama yi take hannun baka hannun ƙwarya. Ita ma Zainaba ta zauna suka ci gaba da ci. Ga dukkanin alamu duk wanda ya gansu to zai tabbatar da wannan magana da Hausawa suke faɗi, wato an daɗe ba a haɗu ba. Bayan Sadiq ya fito ya zuwa cikin harabar asibitin, ya zo ya iski Malam Audu a zaune a kan kujera. Sadiq ya samu guri ya zauna a kusa da shi, Malam Audu ya dube shi tare da faɗin, Alhaji har ka fito? Sadiq ya amsa masa, eh na fito. A lokacin Sadiq yake ƙoƙarin kunce wannan ledar nama. Ya buɗe a gaban Malam Audu tare da faɗin Malam Audu bismillah mu ci wannan abincin. A lokacin Malam Audu ya dubi Sadiq cikin razana tare da faɗin in saka hannu kuma Alhaji? A'a dan Allah dai ka ci ka rage min. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ya ga fuskar Sadiq ta canza ya zuwa yanayin damuwa ƙarara. Sadiq ɗin ya ce masa, idan dai har kana so kada raina ya ɓaci don Allah ka saka hannu mu ci wannan abin. Sadiq ya ce masa, haba Malam Ado, a gaba da ni kake fa kuma da talaka da mai kuɗi ai duk Allah ne ya yi su. Babu wanda ya fi wani a gurin Ubangiji sai wanda ya fi tsoron Allah. A wannan lokaci ne jikin Malam Ado ya sanyi inda ya sake yabawa da kyawawan ɗabi'un Sadiq. Malam Ado ya saka hannunsa suka ci gaba da cin naman nan da Sadiq suna ci suna fira. Har a lokacin ne ma Malam Ado yake gaya wa Sadiq, a gaskiya Alhaji ka taimaka min domin gaskiya rabona da cin nama tun babbar sallah. Zaro idanu Sadiq ya yi tare da tambayarsa inda ya maimaita babbar sallah fa kace. Malam Ado ya amsa masa da cewa eh, ai wannan sana'ar tamu haƙuri kawai muke yi, domin gaskiyar magana mai gidan namu zaluntar mu kawai yake yi. Haka suka ci gaba da cin naman su suna fira. Sai zuwa can Malam Ado ya tuna yayin da ya zaro canjin Sadiq ya miƙa masa.
Tare da faɗin, "Alhaji, ga wannan canjin, domin gaba ɗaya duka-duka siyayyar da na yi ta 8,500 ce." Dubansa Sadiq ya yi cikin mamaki tare da faɗin, "Haba Malam Ado, ai tsakaninmu ya wuce haka, wane canji kuma za ka bani? Ka riƙe kawai ka ƙara cefanen gidanka." Malam Ado ya dubi Sadiq tare da sakin baki yana ta mamaki. A lokacin Malam Ado ya ƙara karaya da ɗabi'ar Sadiq, inda yake zancen zuci a zuciyarsa yake faɗi, "Hakika wannan yaro ya gaji arziki." Haka Malam Ado ya tsaya cak da baki a buɗe, ya ma rasa ta inda zai soma yi wa Sadiq godiya. Sai can daga baya ne Malam Ado ya numfasa tare da faɗin, "A gaskiya Alhaji, haɗuwata da kai alkhairi ne wallahi. A gaskiya tunda Allah ya halicce ni ba a taɓa yi min kyauta irin wadda ka yi min ba, kuma shi kansa naman nan na faɗa maka. Wallahi rabona da cin wannan naman tun babbar sallah, kaga kenan yau kimanin wata 8 kenan." Murmushi Sadiq ya yi tare da faɗin, "Babu komai Malam Ado, ai ni ma ba zan taɓa mantawa da halaccin da ka yi mani ba. Idan da ba dan Allah ya haɗa ni da kai ba, haƙiƙa da na sha matuƙar wahala kafin gano gidan su Zainaba. Sai ga shi Allah ya haɗa mu da kai cikin wuni ɗaya mun ci gaba da mu'amala tamkar wasu ‘'yan uwan juna. Haƙiƙa ni ne ya cancanta na ce maka na gode." Daidai wannan lokaci ne Malam Ado ya fara share hawayen farin ciki tare da faɗin, "Wallahi wallahi ban taɓa ganin mutum mai karamci irin ka ba. Ni kam haƙiƙatar amri ba ni ma da bakin yi maka godiya, sai dai na ce maka Allah ya saka maka da gidan aljanna. Su kansu bayan Allah nan dubi irin taimakon da kai masu, na tabbatar da ba dan Allah ya kawo ka ba da sai dai mutumin nan ya mutu a gida. Mutumin nan ya kwana biyu yana jin jiki amma babu ko wanda ya kula da shi, bai ma sami gatan a kai shi kemis ba barantana asibiti." A daidai wannan lokaci ne Sadiq ya dube shi tare da faɗin, "Ko da ban zo ba, idan Allah ya yi zai warke sai ka ga Allah ya kawo wata mafitar." Daidai lokacin da Sadiq ya yi wannan magana, Malam Ado ya sake lunƙuma namansa a baki, domin kuwa duk kukan da Malam Ado yake yi da hawayen da yake da kuma dukkanin wannan surutun da yake yi, bai hana Malam Ado zunduma loman namansa a baki ba. Shi kuwa Sadiq duka-duka ma bai fi yanka uku ya ci ba ya tsame hannunsa daga cikin naman. Ga dukkanin alamu Sadiq ya ƙoshi ba ma naman yake son ci ba. Ya dai sayi wannan nama ne domin su da suke jin yunwan su samu wani abin da za su saka a bakinsu. Wannan dalili ne sanya Sadiq ɗin yana fara cin naman ya ji gaba ɗaya ya ginshe shi. Sadiq ɗin ya ɗauki ruwa ya wanke hannunsa ya dubi Malam Ado tare da faɗin, "Malam Ado, idan ka gama cin naman, sauran ragowar sai ka haɗa ka miƙa wa almajirai a can waje ko?" Zaro ido Malam Ado ya yi tare da faɗin, "Alhaji, almajirai fa ka ce?" Tabɗi, ai akwai wasu a gida. Idan na ƙoshi nan naɗe shi zan yi in tafi da shi gida in kai wa iyalaina, su ma yau su sabunta rayuwarsu. Daidai lokacin ne Sadiq ya dube shi tare da yin murmushi, ya ce, "Allah sarki." Daidai wannan lokaci sai Sadiq ɗin ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Malam Ado, bari na koma can ciki wajen su baba na ga ya jikin nasa yake ko? Gwara na leƙa na gani ko ya tashi." A daidai lokacin suka yi sallama da Malam Ado. Sadiq yana shiga ciki idanunsa suka yi tozali da Zainaba wanda a lokacin ne take kurɓar lemo. Tana ganinsa ta yi sauri ta ajiye kwalin lemon cikin sauri tare da jin kunyar Sadiq ɗin. Shi kuwa Sadiq kallon ta ya ɗan girgiza kai ya ci gaba da zancen zuci a cikin zuciyarsa. Sadiq yake cewa hakika wannan yarinya ce mai kyau, mai aji kuma cikakkiyar bafulatana mai kunya. Talauci ne kawai ya maida wannan yarinyar haka, amma da zarar ta ji gyara za ta dawo daidai. A haka dai Sadiq ya ɗauki nauyin rayuwar su Zainaba ya biya kuɗi aka ci gaba da yi wa Malam Amadu wankin ƙoda. Ana fara yi masa wankin ƙodar jikinsa ya ƙara rikicewa sakamakon yanayin saboda ciwon ya ci ƙarfin jikinsa.
A tsawon wannan kwana ukun da Sadiq ya yi a garin Jalingo har ya canza rayuwar su Zainaba, inda suka zama 'yan gayu cikakkun masu gata. Sadiq ya kira Malam Ado ya raka shi kasuwa, inda ya je siyo musu suturu masu tarin yawa, masu kyau, masu tsada. Ya kawo su Zainaba suka ci gaba da sawa. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci kyawun su Zainaba ya ƙara bayyana a fili. Sai dai kash, kwanci tashi ba wuya. Adadin kwana ukun da Sadiq ya ɗauka wanda ya gaya wa mahaifansa zai yi a asalin garin Jalingo, har kwanakin sun cika. Sai dai yanayin ganin jikin baban su Zainaba ya sanya Sadiq ɗin ya ƙara neman alfarma a gurin iyayensa, inda ya roƙe su da su ƙara masa zuwa sati ɗaya. Haka ya yi ta lallaɓa iyayen nasa har suka yarda suka bar shi. Bayan sati ɗaya ta ƙare, Sadiq ya sallama da Zainaba kan cewa zai koma gida. Bisa alƙawarin sati ɗaya rak zai iya dawo zuwa gurinta. Domin kuwa ya ci alwashin zai je tunkari mahaifinsa da maganar Zainaba. Amma kafin Sadiq ɗin ya tafi, sai da ya tabbatar da ya baiwa su Zainaba cikakkiyar kulawa, wadda koda ya tafi su Zainaban ba za su yi kuka ba. Sadiq ya tabbatar da irin nauyin su Zainaba da ya ɗauka har ya dawo ba za su yi kukan komai ba, sannan kuma ya gindaya Malam Ado a tsakaninsu, tare da bar masa kuɗi maƙudai, inda ya gaya masa cewa duk abin da su Zainaba suke buƙata ya riƙa yi musu. Daga nan ne sai Zainaba ta ɗauki layinta, inda ta fito da lambar kawunta ƙanin mahaifiyarta ta ba wa Sadiq. Sadiq ɗin ya kira shi suka yi magana, ya shaida masa duk halin da ake ciki ba tare da ya ɓoye masa ba. Ya nuna matuƙar jin daɗinsa sosai, a inda shi ma cikin sauri ya bar abin da yake yi ya taso, inda ya zo ya tarar da Sadiq ɗin. Zuwan ƙanin mahaifiyar ta Zainaba ya sanya Sadiq ɗin ya samu natsuwa a tattare da wannan al'amari, sai dai kuma a inda gizo yake saƙar. A tsawon wannan sati ɗaya da Sadiq ya yi tare da Zainaba, sun yi matuƙar shaƙuwa tamkar wanda suka shekara tare. Wannan dalili ne ya sanya tun a daren jajiberin tafiyar Sadiq, Zainaba ta kasance babu abin da take yi sai kuka. Daga ƙarshe dai Zainaba har sai da ta karya zuciyar Sadiq, shi ma Sadiq ɗin ya ci gaba da yin kuka, tana kuka yana kuka. Haka suka yi ta yi har Sadiq ɗin ya lallashi kansa ya baiwa kansa haƙuri, inda ya samu ya lallaɓa Zainaba. Sadiq ya ɗauki waya mai matsananciyar tsada ya baiwa Zainaba tare da gaya mata cewa za su riƙa yin waya kuma za su riƙa yin chatting da ita a koda yaushe. Cikin wani ƙanƙanin lokaci da yake Zainaba yarinya ce mai basira, Sadiq ya koya mata duk yadda za ta yi ta fahimta. A safiyar da Sadiq zai koma gida Abuja, a wannan safiya sai aka wayi gari jikin Baba ya yi sauƙi, har yana iya tashi zaune yana ɗan cin abinci sama-sama. Wannan ce ta sa suka yi sallama da Sadiq ɗin yana cikin hayyacinsa, yayin da ya fito zai tafi. Su Zainaba suka rako shi har zuwa gurin motarsa, inda Sadiq ɗin ya shiga mota suka rabu suna alhinin juna. To jama'a, kamar dai yadda kuka sani, a ci gaba da wanke hannaye kuma a guji shiga cunkoson jama'a, wanda bai zama dole ba, Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Sannan muna ƙara baku haƙuri a kan jinkirin da kuka samu na ɗora wannan bidiyo, kamar yadda kuka sani jiki da jini kuma ɗan adam ajizi ne. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu da ku riƙa yi mana comment da liking domin hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.